Wa Allah ta'ala godiya, Allah ta'ala mahalicinmu, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautatawa zuwa tashin alkiyama. Muna ƙara godiya ga Allah ta'ala da ya kawo rayuwarmu wannan yini na Juma'a 21 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 8 ga watan 5 2026 miladiya. Allah ta'ala ya kama wannan santa Modibbo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, wadda Allah ya kaddari daga cikin yan uwanmu, aminanmu, mai girma dan Buram Dr. Aliyu Modibbo Umar ya gina. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji mahaifansa, Allah ya gafarta musu, marasa lafiya daga cikin dangi da yan uwa Allah ya ba su lafiya. Wannan santa Allah ya kara mata albarka. Santa ce kusan take so ta zama ta duniya ma insha Allah. Allah ya sa albarka, Allah ya yi ta ladan masu wannan aiki. Limamin wannan masallaci Malam Awal, muna masa fatan alheri, Allah ya kara masa lafiya da imani, da na'ibansa da ladari masu kiran sallah da malaman zauruka, Allah ya saka mana alheri gaba ɗaya. Da masu sauraro da muke zuwa sauraro, Allah ya haɗa mu cikin lada. Wannan gari namu na Kumo, Allah ka sa wannan gari albarka. Wannan jiha ta mu ta Gombe, Allah ka sa wannan jiha zama lafiya da cigaban musulunci. Ƙasar Najeriya, Allah ka ba mu kariya da zama lafiya da aminci da ba musulunci ƙarfi da rinjaye. Wannan damuna Allah ka sa mata albarka. Malaman da suke karantar da mu dare da rana, Allah ya saka musu alkhairi. Wannan zaure ne na alƙali Abubakar na faɗa, wanda aka karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi, kuma za mu tashi kan hadisi ina jin na 20 ne ko?
Na'am, insha Allah.
Allah ya taimake mu na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث العشرون. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستح فاصنع ما شئت.
نعم.
رواه البخاري.
To idza lam tas lafazin ya abin nan ko?
إذا لم تستحي.
Eh oho, to ka kuma baya. Azarkar nasu min kalamin nubuwati.
إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستح.
To za mu karanta, za mu zo kan sigarin Allah da ba matsala.
إذا لم تستحي
To wannan hadisi daga Abu Mas'ud, an masa laƙabi da Albadari, Allah ya ƙara masa yarda.
In ɗauri ne ana ai ba za a iya.
Saboda ya taɓa zama a kusa da Badar. Amma dai gaskiya malamai suka ce ba a cikin Badarawa. Ibn Ishaq bai sa sunansa a cikin Badarawa ba. Shi yasa malaman hadisi ba su sa shi cewa je Badar ba. Albadarin zama a kusa da Badar din ne yasa ake masa Albadari, shi mai ruwayan kenan. Allah ya ƙara masa yarda. To yake cewa wannan hadisi Annabi sallama ya faɗi cewa inna mimma adrakan nasu, yana cikin abin da mutane suka riska na maganganu na fasaha da hikima, min kalamin nubuwatil ula, a kalmomin annabawa da suke magabata. Haka yake ko?
Na'am.
Cewa idza lam, to yadda hadisin ya zo da shi a cikin Bukhari da Ibn Majah, idza lam tastahi, lam tastahi. Amma shi Abu Dawud ya kawo shi idza lam tastahi da hawun daga dauri, idza lam tastahi. Wannan shine Abu Dawud ya rawaito. Amma Ibn Majah da Bukhari ya kawo shi wurare kusa Bukhari, idza lam tastahi, tastahi don tastahi ne saboda jazma sai aka ce a cire yawon ɗaya na jiha ɗin ya zama lam tastahi. Shine asali ke cikin kofin Sahih Bukhari a kitabul hadis al-anbiya, wurare biyu ya zo. Yadda zo na farko shine bai ma sa ula ba a farko, ya ce inna min ma zikr nasu min kalamin nubuwa idza lam tastahi faf'al ma shita. Ɗaya ruwayan kenan. Ɗaya ruwayan kuma fasna ma shita. Amma ruwaya ta uku ta cikin Buhari kitabul adab, to nan ne zo da inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatil ula, ya sa ula, idza lam tastahi yi da yi da kasra ba ja, fasna ma shi'ita, kuma shi ke cikin Ibn Majah. Amma shi Abu Dawud ya ruwaito hadisi cewa idza lam tastahi, idza lam tastahi, an gane ko?
Yawa, domin hi ne shi ƙarshen, sai ya sa hi, ya sa masa kasara, shi ne ba wani saɓani da ya ce ma'ana ake so a gane wannan lafazi ne kawai. To wannan hadisi kamar yadda ya zo cewa daga cikin kalmomi magabata wanda aka gado na fasaha daga annabawa, an ce da quwwatul ula har zuwa kan manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin shi ne ake wannan bayanan ni shi ya ruwaito, shi kuma ai shi ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza lam tastahi, idan ba za ka ji kunya ba wajen aikata ko faɗa, to fasna ma shita. Ɗaya ruwayar faf'al ma shita, amma wata shahara ba, amma Buhari ya ruwaito ta, fasna ma shita, ka aikata abin da kaga za ka aikata. To wannan hadisi, me ya sabon hadisi? Shin amru ibaha ne ko amru tahdidin ne? Masu ce amru ibaha ne, in je za ka faɗi abin da ya dace a faɗa, to kar wani kunya hana ka faɗa in ya dace a faɗa. To wannan amru ibaha kenan. Ko kuma in ka rasa kunya, ya zama kunya ba kunyan Allah ba kunyan mutane, to faɗi komai ma, ya zama amru tahdidin kenan. Ya faɗi komai, kamar ka ce ka je, in ka je ka zauna ko ka aiki yaronka, ya kana so kana shin ya je zauna ne?
Ya dawo da wuri.
Kana shin ya dawo da wuri. To amru tahdidin kenan. To idan muka ɗauka ce amru ibaha ne, wanda malamai mafiya sun ce amru ibaha ne, wato ana nufin ka zama mai jin kunya. In kunyan ba zai hana ka faɗin abu, to ka faɗa. Wato shi kunya a musulunci ɓangaren imani ne a taƙaice. Kunya ɓangaren imani ne. Hadisin da ya zo cikin Kitabul Iman, hadisin Abu Huraira, hadisin Buhari da Muslim. Buhari ya kawo shi hadisi na 9, Kitabul Iman, cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Shi imani ɓangare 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 ne har 60 da wani abu. Kunya yana cikin ɓangaren imani, kunya. Sai dai ruwayan kuma ta Muslim sai ce bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una, duk wanda zan Abu Huraira ne. Sai ce a alaha qawlu la ilaha illallah. Ruwayar Ibnu Majah arfa'uha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatu la aza an tariqi wal haya'u min al imani. Kaga yana tsakanin kenan. To wannan su ne shu'ab na imani. Kunya yana cikin imani. Mutum ya zama mai jin kunyan abubuwa wanda yake kar mutum a zama ga san ko da wasu aka ce mutum mara kunya, ina ga zargi ne ai ko. To idan mutum ya zama zai faɗi abin da zai faɗa amma ba wani abu na kunya a ciki, to ya faɗa. Kar ya ɓoye abin saboda kunya ta hana shi faɗa, kar ya ɓoye, ya faɗa. Nan ya zama amru ibaha kenan. Amma ya kasance cewa fa kunya yana cikin ɓangaren imani. Kuma ya ce alhaya'u minal imani. Akwai hadisin Salim daga babansa Abdullah dan Umar, shi ma mutafaqun alaihi hadisi. Wani mutum ya ga yana dan uwansa faɗa, kai ka cika kunya, kunya ka ta maka yawa, kunya ta maka yawa. Annabi sallama ce dahu fa innal haya minal imani. Kyale shi, kunya yana cikin imani. Shi yasa ake yaban mutumin da yake da kunya. In mutum yana da kunya, abin ayi ba masa ne. Aka ce sifar manzon Allah sallama, wani hadisin Abu Dawud ne, cewa Annabi sallama wato kana ashadda haya'an, tsananin kunya ne, kamar budurwa da aka lulluɓe ta aka sata abin nan kimar kai ɗakin mijinta. Budurwa da ta zo sabon aure, kunya ya kare a wajen. Wani zai ce amma ne yanzu kan ba irin na da wata ila na da ne ko? To saboda mai kunya sifa ce mai matuƙar kyau. Annabi sallallahu alaihi da ya zo sahabbansa guda, ya ware guda bakwai, sai ce wane kai ne na ɗaya ɓangare kaza, wane kai ka ci ƙwallo ya abin da kai ka ci na ɗaya ɓangare kaza, wane kai ne abin nan kake da ɓangare kususiya kaza. Sai da ƙirga sahabbai bakwai. Da ya zo sai ya ce, hadisin Anas ne, arhamu ummati bi ummati Abubakar, wa ashadduha fi dini Umar, wa sabuha haya'an Usman, wa alamuha bil halal wal harami Mu'az bin Jabal. An gane ko? Wa aqrahu li kitabillahi azza wa jalla Ubay bin Ka'ab, wa alamuhum bil fara'idi Zaid bin Sabit, wa li kulli ummatin aminu, wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah bin Jarrah. Hadisin Anas wanda ashabu sunan suka rawaito, wanda Abu Dawud shi bai samu hadisin ba. Kaga ya nuna cewa Usman mai ana kunyan shi ma yana kunya, an ba shi wannan matsayi.
Annabi sallama idan Usman zai shigo kan gyara zama ma saboda yana kunyan Usman. Mala'iku ma ce suna kunyansa. Ashe kunya abu ne mai matuƙar muhimmanci. Alƙur'ani Allah ta'ala ya ba mu labari da Annabi Musa inda ya je Madiyana ya tarar da yara guda biyu 'yan mata. Ta zo ne ko? Suna ainihin wato kora dabbobi su za su sha ruwa. Ƙarshe dai ya shayar musu da ruwa. To sai ɗayan su ta zo ni kiransa. Fajadu ihdahuma tamshi alastihya'in. Wannan yabo ne. Alastihya'in. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'u qasa alayhi qasasa qala la takhaf najawta min al-qawmi zalimin. Abin da ya gaya masa kenan. To kaga ta zo alastihya'in cikin jin kunya. Kaga ana yabon mutum da kunya. Kunya abu ne, abu kyau ne, abu mai a yabi mutum da kunya. Sannan Imam Bukhari cikin bayan ya fi da wannan Adabul Mufrad ya ba da babi kusan kashi biyu a ɓangaren alhaya. Ya faɗe shi a farko farko, can ƙarshe ma sake dawo da alhaya saboda muhimmancin kunya a addinin musulunci. To amma kunyan da ake magana, idan kana jin kunyan wasu kalmomi ba za ka faɗa ba, musamman a cikin za ka tambayan nan, abin da ya faru ga Aliyu dan Abu Talib kenan. Aliyu dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana auren Fadima. To sai kasance da yawan zubar da maziyi. Shi ko tambaye manzon Allah yana jin akwai nauyi, sai ce kuntu rajulan mazza'an. An gane ko? Fa matul Miqdad an yas'al nabi sallallahu alaihi wasallam, fasalu fa qala fihi alwudu. Wannan ruwayar Bukhari kenan. Amma sauran ruwayan ashabu sunan, fastahayaitu ana asalin nabi sallallahu alaihi wasallam li makanati ibnati indi. Wannan dogon ruwaya ne daga ashabu sunan. Naji kunyan tambayi manzo Allah ni yau zubar da maziyi ne, ai da kunya ka zo samu surukinka kace ai akwai nauyi ko? Sai ce Miqdad, tambayi manzon Allah mana mai yawan maziyi, idan maziyi zubo bayan alwala za a yi? Yace a sake alwala, a wanke al'aura, a sake alwala. Kaga an samu amsa ai ko? To shi yasa kunya kare hana mutum tambayan addini ko da ta wata hanya. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, take yabon matan Ansarawa matan Madina.
Amin.
Bukhari ya kawo shi ta'liqan a cikin Kitabul Ilmi, Muslim ya kawo shi Kitabul Haid. Tace ni'man nisa'u nisa'ul ansari lam yakun yamna'uhunna al-haya'u an yatafaqana fi ad-din. Kunya ba hana tambayan addini. Yawa su kan daure su tambaya idan abin ya zama dole a tambaya. Amma an ka zama kunya yayi yawa ba za ka tambaya ba, sai mutum ya zama baya addini daidai. An gane ko? To amma kunya musulunci na da kara. Idan abun nan ka san faɗin sa ba daidai ba ne, to ka ji kunya kar ka faɗe shi. Saboda za ka samu wasu masu wa'azi, masu huɗuba, masu faɗakarwa, masu karantarwa, suna faɗin kalmomin da bai dace ba a babin shari'a. Misali, yanzu ku duba Qur'ani gaba ɗayansa, duk mu'amala tsakanin ma'aurata kinaya yayi ta faɗa. Falan ma ta gashaha hamala hamlan kaifi, an san ma me ake nufi ai ko? Ko? Yawa, wa qad afza ba'dhum ila ba'd fala nabashiruhunna. An san me yake nufi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna aw lamastumun nisaa. Duk wannan kinaya ta kawo. To kai ka fito kafi Qur'ani iyawa ne, ka fito karara kace sai ka ci kaza da kaza, ai ba daidai ba ne. Ya kamata ka nuna kunya cikin bayananka yadda da za a yi sako da ya isa. Wannan Qur'ani ya zo da tsarin irin wannan kunya din. To kunya muhimmin abu ne, shi yasa ake karantar da mu kunya. Aka ce maza masu imani, qul lil mu'mini yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. An gane ko? Wa qul lil mu'minati yaghuddu min absarihinna wa yahfazu furujahunna. To kasance muna da kunya. To idan ka ɗauki babin kenan a bangi babu, amma in ka ɗauka kuma ɗaya babin amru tahdidin ne, cewa mutum ya rasa kunya yayi komai, to an fasara haka, an ce wannan fasarar ta dace. Malamai suna cewa karin magana, duk wanda ya sha giya to ya ci mushe. Na to me rage? Ai ba wuri yake bashi ba, ai ba wuri yake bashi, me rage? To kaga nan ine kuma Qur'ani ya zo da amru tahdidin fa, da yake cewa fa'budu min ma shitu min dunihi. Haka ne ko cikin surar Zumar? Fa'budu ko ma shitu min dunihi. To amma sai ce kul innal khasirina allazina kasaru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama.
yawmal
Ba bauta ba ne, ku bauta kowa ma. To kana jin Allah zai ce bauta kowa ya yarda? A ga tsoratarwa ne, wallahi tsoratarwa ne. Duk wanda ya yi bauta wani ba Allah ba Allah ba ya shiga uku. Shi yasa ce kul innal khasirina allazina khasiru anfusahum a cikin ayar aya ɗaya. Kaga ya nuna ce amru shine kamar imalu ma shitu, eh ku je ku yi komai. To wannan shine amru tahdidi. In mutum ya rasa kunya, to duk abin da ga dama je yayi, yawa, wanda ba kunya yake ji ba. To shine ɗaya ɓangaren hadisin kenan. Duka biyu zai ɗauka. In ka ɗauki amru ibaha ne, to ka zama mai jin kunya cikin al'amuranka. Yawwa, Aidul Qarni, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, ya rubuta littafi La Taghdab. Babban littafi ne mai girman gaske, La Taghdab ya sa littafin suna. Da ya littafin ya karɓo a duniya, majalis ana karantawa, sai ya sake rubuta na biyu, La Tahzan, duk shi ya rubuta. Sai ya ce wani kunya takan hana shi abu ba nassi ba, kunya. Ya ba da misali, wanda ni ma ina da wasu misalin da yake so. Ya ce misalin da ya bayar shine wani mutum ne wanda yake yawan shan taba haka. Ana gaya masa, wani taban nan bai dace da kai, wani kana shan taba mutane suna ganin ka abun kunya, ga surukanka kaza kaza, bai daina ba. Kana shan, yana ta dai ana gaya masa. Wata ran sai ya samu ƴaƴansa suka haɗa baki, mu ta kuka baba zai shigo. Suka kama kuka, suna ta kuka, suna ta kuka, baba sai shigo. Me yasa ne ku? Suna ta kuka su kula shi ba. Me yasa ne ku? Baba kana ja mana zagi wallahi. Ka ana ce ubanku mai shan taban nan. Yace a ba zan sake sha ba. Kaga yi kunyan zagin ƴaƴansa yasa ya ce ba zai sake shan taba ba. Ba wani wa'azi aka masa, an masa wa'azi kan bai yarda ba. Amma kunyan tunanin za zagi ƴaƴansa, ya ce ubanku mai shan taba. Yasa ya ce ya bar shan taba. Kaga ya nuna ce abin ya masa amfani kenan. Wani lokacin uslubi na da'awa, strategy, wani yadda kai da shi sai ka bai tunanin ƙwaƙwalwa, hankali. Duk nassinka ba zai ga kiman nassin ba. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kai wanda ya faɗin yayi nauyi da yawa. Ya ce ba shi dama zai je zina. Abu ne mai muni, tunda akwai tuba ya ko? Zaka je kai zina, sabai sun ji haushin sai to yanzu ka da ayi zinan nan da mahaifiyarka, Allah kiyashe ta. To yarka fa ce Allah kiyashe ta. Kamar ka Allah kiyashe ta. To wanda zaka da ita nan matar wani ne ko yar wani ko uwar wani. Kai, na fasa. Kaga hankali aka bashi. Hankali aka bashi. To wani lokaci zaka sa mutane duk nassinka wani abu shirme ma zaka bashi ma wallahi da shirmenka. Ya bar maganar nassi ɗin nan. Malam Usman Santuraki ya ba mu wani labari lokacin yana Madina. Sheikh Usman Santuraki na san yana ji na warhaka. Yace aikin haji ne. Aka taso daga suka tawo da Mina ranar 11. Ran 11 jifa ana yi bayan zawali ne. Ran 10 ana jifa da safe ne. Bayan kwana Muzdalifa. A zuwa jifa aka ba guda bakwai dutse abin nan jamra ɗaya. Amma washe gari sai bayan zawali za a je jifa. Sai ga sun taso ayar mutane, jahilan mutane, tsantsan jahilai. Suka mu ya je ƙarfe 9. Ina za ku je? Za mu je jifa. To ai nasi ya ce kaza, ta me kuma nasi muka ba wurin jifa yana nan ba? Mu za mu je mu jefa kawai. Aka sake tare su aka ce fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ga da suka yi. To mu isa mu irin aikin sahabbai ne mu kuma? Komai ya ga musu suka yadda da abin da za ga musu. Dab da za su je wajen jifan wajen 11 sai ga ɗan shirme wanda ya fi su shirme, mufti ɗan shirme. Ina za ku je? Za mu je jifa ta. 11 zo tashi da nin bayana sai shi an jima za a same shi ta to mu koma. Eh wai a gani duk wanda ga su sun ba.
Ya tafi anguwa ke.
Kaji za ta mu koma. Sai an jima mu dawo bayan zawali. To irin wannan kowa akwai irin nasa. To eh mufti yan shirme ba.
Ko da ke ba san
Ya samu nasa ya yi sun Tanko nasa. Duk sai da sauran ba. To lamarin mutane kan magana al'amari irin na kunya yana da muhimmanci mu gane musulunci ya karantar da mu kunya. Kunya yana kai mutum aljanna, ɓangaren imani ne. Amma rashin kunya yana halakar da rayuwar mutum gaskiya. Rashin kunya ba a kyau. Mutum ya zama da mai kunya yadda za a yi rayuwarsa. Yawwa. Idan ka ɗauka babin zargi ne, to kamar dai a ce je kana yi ka je kawai kai abin da ka dama tunda baka da kunya. Kaga ai ba umarni ake bashi ba. Ba za a ce masa ya je abin da bai dace ba. Amma dai an masa ne saboda tadidi, tsoratarwa. Amma in ka ɗauka ɓangaren ibaha ne, to kar kunya hana mutum neman ilimi. Kar kunya hana mutum isar da saƙo. Sai dai ya san uslubin da zai faɗi saƙon ta yadda ba zai faɗi kalmomin da bai dace da shari'a ba. Shi yasa musulunci ke da kara cikin kalmominsa, ana aunawa a duba ga wannan ya dace a gaya mutane, wannan ya dace, wannan ya dace. To wannan shine babin wannan ruwaya da aka ruwaito. Wallahu ta'ala alam. Ai masha Allah. Na'am.
الحديث 21.
Na'am.
عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن أبي عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك.
Na'am.
قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم.
To Wannan hadisi ba sai mun faɗi tarjumar sahabi mu saboda kar tarjumar su mana yawa, amma dai yanzu ya Rasulullahi kulli fil islami qawlan ko Rabin wata kalma a musulunci wadda ba zan tambaye kowa ba sai kai.
Na'am.
Sai ce ko kul amantu billahi summa staqim, kace na imani da Allah, kai akan wannan abin da ka faɗa. Haka hadisi ya zo cikin Muslim, Kitabul Iman, na ji hadisi na 38, Kitabul Iman, shine asalin hadisin kenan. To istiqama shi ake shine saƙon wannan ruwaya.
Na'am.
Istiqama kuma yana cikin Riyadus Salihin, shine babi na 8, babul istiqama. Don da ya babun al-yaqin wa tawakkul, sai ka babun al-istiqama, saboda muhimmancin istiqama yasa farko farko Riyadus Salihin da yake yana da babi 372, ya buɗe da ikhlasi, ya rufe da nimomin aljanna ga masu imani. Shi Imam Nawawi kenan, Allah masa rahama a cikin. To ka ce na iman da sannan ka tsaya daram. Istiqama shine a samu ikhlasi, a samu tsoron Allah, tsantsan tsoron Allah, bin dokokin Allah. Kar mutum ya kwana ko na kiftan ido. In ya kwana bai da istiqama, ya tsantsan tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka fara gaya wannan kalma kafin ya faɗa wa wannan sahabi. Allah ta'ala ya faɗa masa alqur'ani mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Fastaqim kama umirta, da shi da al'ummarsa da shi ake, amma shi aka faɗa wa. Fastaqim, ka tsaya daram, kama umirta, kamar yadda aka baka umarni. An gane ko?
Na'am.
Da kai da wanda ya bi ka. Wannan istiqama sai aka ce ya Rasulullahi, mun ga kanka yayi ya fi da farin gashi. Yace ai shayyabatni hudun wa kawatuha. Wannan hadisin ashabus sunan ne.
Na'am.
Shayyabatni hudun wa kawatuha. Abin da sa kaina ya furfura, wannan ayan ne fastaqim kama umirtan nan ta sa jikina sai da ya canja ƙarfin wannan ayar. Ka san da ma nasu niki alaka kaulan saqila, muna baka saƙonni masu nauyi, wahayin Qur'ani yana nauyi. To nauyin abun da ɗaukan sa sa kansa ya farin gashi. Amma farin gashi kan manzon Allah sallama ba fa da yawa ba ne fa, kwata kwata ya 14 ne a kansa, 14 haka an sai ruwaito hadisi, ya 14 ne akan furfuran manzon Allah sallama, ba kan yayi fari sai gaba ɗaya bari ko da abin ba. An gane ko? Yawa, don shi Annabi sallama yana bari a duba jikinsa, aka ƙirga aka lalle ga 14, haka Anas ya ruwaito. Amma shi Imam bin nan Tirmidhi cikin Shama'il Muhammadiyya ya ce gaba gashin ya karu ya kai 19 zuwa 20, ya karu daga 14 ya kai 19 zuwa 20, ƙwayoyin gashin farin gashin in sha da 19 ya karu ba, ya zama ado ƙwarai da gaske, ɗin ne kayansa ya zama kamar ado. Don wata rana Annabi sallama abin da ya ba da mamaki shine sai ga Salmanu ya zauna ta bayansa. Yace Salmanu, kana so ka katam ne nawa? Yace wallahi ya Rasulullahi. Dama ya an gaya masa a wahayi, Salmanu nan tun da ya musulunta an ce kai annabin Allah ne, kana da stamp hatimin annabci, to yana so ya gani. Yace zo ka gani, sai ya daga masa mayafinsa ta baya, sai ta gefen nan an buga masa stamp na annabci. An san stamp ko?
Na'am.
To akwai stamp na duk annabi yana da shi, amma su nasu yana hannayensu ne annabawa, ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi nasa yana gefen kafaɗa sa, gefen da yana kamar shacin kwan kurciya, bai zama kamar yayi round ba, ya zama kamar spherical haka, haka yake ta bayan an manna masa.
Allah.
Abinda lokacin aka manna masa, ran da ya zama annabi ne, aka buɗe zuciyarsa, Jibril ya ɗauko stamp ɗin a cikin zuciyarsa, dama a nan yake, sai ya manna masa da gefen nan. Abinda ke cikin nan ɗin, don nasu aka masu rubutu, wani faɗa saboda ko za ku rubuta. Abinda ke rubutun cikin stamp ɗin shine tawajjah haifu shi'ita fa innaka mansurun. Abin da ke rubutun cikin stamp ɗin haka Imam Tirmidhi ya kawo cikin Shama'il Muhammadiyya, tawajjah haifu shi'ita fa innaka mansurun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an basa masa wannan stamp ɗin saboda alaman annabci da ke da shi. Shine babi na 30 cikin Sahih Muslim, wanda mai son ganin hadisi yana cikin kitabud da'awat, amma Muslim ya kawo kitabul babi na 30 cikin Fazalul Anbiya'i. Fazalul Anbiya'i, shi Imam Muslim da ya zo sai ya ba da babi 46. Da ya ɗauko babin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da sifofinsa da halayensa, gashin kansa, cin abincinsa, yanayin jikinsa, yanayin miye-miyensa, sai da babi 39 duk manzon Allah kawai ke magana akai. Ba hadisi 30, babi 39. Sauran annaba guda bakwai ya kira, babin ya kare. Shi Muslim kenan. To a cikin babi na 30 ne ya kawo khataman nubuwa.
Imam Bukhari ya kawo, sai bai sharhi bin yawa ba, amma Muslim ya zo da shi ya fara da bayani. Hadisin Jabir bin Samura, Allah ya kara masa yarda. To yasa ya ce to an bashi hatimin annabci ta gefe nan. Yawa, tawajjaha haisu shi'ita fa innaka mansurun. Abinda aka buga masa kenan a jikin abin da nisa. Ina cikin Shama'ilul Muhammadiyya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kallon su saboda abun a kalle shi ne saboda kyan da Allah ya masa.
Allah.
Har wani sahabi, ina jin Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih, ina ta kammala wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru ne? Ya ce wallahi mu rabu da kai ba za mu sai garin ka ba. Ya za mu sai gari ba, za mu haɗu aljanna insha Allah. Akwai ayat suratul nisa ta sauka kan wannan. To ran da Annabi sallama ya bar duniya, ya ce ya Allah, manzon ka baya duniya, ba na son ganin kawai a ɗauki gani na ma. Aka makantar da shi, shi ya roƙa saboda tsarin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina masa ya manzon Allah na gaskiya kenan ko?
Duk su Ga manzo Allah baya.
A to ga gani. To shi Annabi sallama ana ganin sa cikin mafarki, amma ganin sa kashi biyu ne. Mutum zai ga manzo Allah cikin mafarki yana haba haba da shi, la'alla ma gaisa da shi.
Lahira. Na'am.
Wannan ya samu dacewa a rayuwarsa. Wanda kuma ya ga manzo Allah cikin mafarki, Annabi sallama ya bashi baya, to mutumin nan ba kan sunna yake ba. Eh, sai je gyara. Ya sa ba aka nuna masa in ya bashi baya, to akwai matsaloli a tafiyar addinin sa, sai je gyara. An gane ku? Amma ana ganin Annabi sallama, ana gaisawa da shi, ana ganin sa, kuma shi din ne wani shi dan baya kama da shi kyakkyawan su, amma kai shi ka zo ka faɗa malamai ga yadda daga shi, ya ce lalle shi ne, saboda irin yanayin halittar da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai a taƙaice kenan game da furfuran wannan aya. To sauran ayoyin surorin ƴan uwan suratul Hud din su ne suratul Waqi'a da suratul Mursalati da Amma Yatasa'alun da Iza Shamsu Kuwirat. Su ne labaran da ke cikin kasa manzon Allah kansa ya fari saboda abin da ke cikin wannan ayoyin Alqur'ani ne. To istiqama dai shine tsayuwa daram, kuma Allah ta'ala ya alƙawari duk wanda ya tsaya kan istiqama bai kwana ba, bai sauka bai sauka shirka ake faɗa ba ko bai taɓa rabewa ko ta yaya ya shirka, yayi abin da ya saba wa Allah ba, ya iya ƙoƙarin sa wajen tauhidi da kadaita Allah har ya mutu, to wannan ya zo mutuwa zai ga farin ciki. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba sa jin tsoron gaba, za su tarar da wani bala'i gaba, babu bala'i sai aminci. Baya ba sa bakin cikin abin suka bari a baya, ya bar dukiya bar kuma ba sa bakin ciki saboda istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, zuwa da ƙarshen suratul Fussilat ayoyi. To yana nuna istiqama, ka tsaya kan addini, kar ka yadda ka saba dokar Allah. Ana ganin ka ba a ganin ka, ka kiyaye, kar ka saba ko da saƙon ɗaya, ka tsaya daram kuma ka zama mai tawakkali. Kuma istiqama baya haɗuwa tsoron wani abu ba. In akwai tsoron wani abu ba istiqama. Shi yasa aka zo aka babu sifofin labarin annabawa. Ko da annabi ya zo za ce ya gugurma da mutanensa, sun masa barazanar kisa, ya ce wallahi ku kashe ni in za ku iya. Wallahi ba za su iya ba. Annabi Nuhu abin da ya same shi kenan. Allah ta'ala yake ga mana alqur'ani, watu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami zikri bi ayati llahi fa Allah tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakum amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni. Ku je ku kashe ni za ku iya. Allah ba za su iya ba. Annabi Hudu da ya zo sai ya dawo kafiran su, ya ce ai ya samu matsalar taɓin hankali, gumakan mu ne suka sa masa hauka, yana taɓa su sun sa masa hauka. Da yana Allah ke gaya mana in naqulu illa taraka ba'du ahlitina bi su'i qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunziruni wa inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akidun bi nasiyati illa rabbi ala siratin mustaqim. Haka ake so duk musulmi ya bi usulubin annabawa cikin istiqama. Bari mu ba mu labarin farkon wa'azin Izala da aka fara yi can jihar Taraba. Aka shiga cikin jirgin ruwa za a je wa'azi, ga mai wa'azi, ga azaran ma, ga kayan sauti, ga 'yan agaji, ga direban jirgi na kwale-kwale. Sai shi mai wa'azi sai ga wata 'yar buta, 'yar karamar buta a cikin jirgin. Wannan fa ce wannan ai ba wannan ba za ta jirgin ba ma. Wannan ana wannan za su ga lafiya. To shikenan. An zo tsakiyar teku sai fige sayar. Ya ce mun ne. Yi. Kuma sun tsallake. Ya ce muga me zai faru.
Wa'azi Izala.
Ko wani gajiwa yayi wa'azi. Ko wani gajiwa yayi wallahi yayi wa'azi.
Na'am.
To wallahi mai istiqama.
Yanzu mutane duniya ta rikice, an rikice da neman harkar bokanci, a tsoron abubuwa me ne kai mutane tsoro ya yawa cikin bukatun mutane. Me yasa ma ba tsoron kowa sai Allah?
Gaskiya ne.
Me yasa ba tsoron kowa sai Allah? Bari ba labarin abin da ya faru a nan Najeriya, kamar wannan nace da ɗauko Taraba. Malamin mu, malamin Daurawa, an san malamin Daurawa ai. Malamin Ibrahim Daurawa, commander Hizba. Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Ni da na gaskiya na ga istiqama a fahimta ta. Wata mata ta zo ta same shi a ofis, ta to na fata malai an ce zo same ka. Ni ɗin nan na yi auren fari bana shekara 8 da rabuwana da mijina. Tun da na rabu da mijina, wallahi ban samu ne aure ba. Sai an sa ranar aure sai abu ya watse. Sai an sa ranar aure sai abu ya watse. Shekara 8. Wallahi abin ya dame ni. Yace to waye mijinki na da? Yace wani barista ne amma ba. Yace to shi ba mu nan bansa. Ya samu nan bansa. Ya buga masa waya, kai ne barista wani, kai ne mijin wance wata mata ka taɓa aure? Ce lalle ne mijinta. A can da. Me ya faru wata aure ba? Ce malam tukuna ma. Kaga a ga akwai abin da yake nan.
Umcin sa ne kenan.
Ita to ka zo ofis ma sun ganin ka. Sai gashi ya zo ofis ya ce me ya faru, ba mu labarin me ya faru. Jalle bana shekara 8 kuma ba da za a ce aure ki to Allah ga mana waye maka wannan aikin. An san bokanci aka maka. Lalle an yi. Akwai kauye kaza akwai shu'umin boka ba a taba shi, bugun mutum ne a kauye kaza yake. Shi wannan aikin yake. A kauye kaza yake. Ina an Hizba? Ku je kauye kaza akwai boka, ku tattaro bokanci da kayan bokanci kamin ofis.
Ayi mulki.
Raji ba zai yi wannan aikin ba. Ku kamin ofis da bokan da gashinsa da zazzagan idonsa bi zo nan. Alami. Ya tura Hizba nan take.
Abba.
Ya tattaro boka kawai. Sai ga jajajen ido kamar yadda ya fara. Ya zo gaban aka kawo shi gaban Aminu Tito. Ku je ku masa wa'azi kafin yana huci shi kuma a ofis da uniform ɗinsa. Ku je ku masa wa'azi, aka masa wa'azi, aka dace zo ka zauna. Kai ne ka raba ka samu ba za ta yi aure ba? Ce lalle ni ne aiki akan wannan. Ai na ka binne abun? Yace wuri kaza. Hizba ai ku je ku tono abun ku kama nan mu zo mu gani. Ka tono abun, wata tukunya ne da wasu an kadangare da an buɗe bakin idan an sa wani abu. In dai kadangare zai tashi za ta yi aure. Ka kuma zai tashi ba. Yace to a je a sa wuta a ƙona. Ke ki kama nafila. Kama karanta al-kursi. Tana gama cikin sati ta yi aurenta. Kai kuma bokan na so kafin ka bar nan suwa suke zuwa wajen ka, ba mu labari. Ya faɗa mana ba sai na faɗi zuwa yi ba. A san su aiko. Ku suka fi yawan zuwa. Sai mata, sai waye waye da sauransu.
Yan siyasa.
A
Sarkin malamai ka fasa.
Ana zagaya gida.
Sarkin malamai ne ba bai ne babban mutum ne.
Haka sai ya fara. Ka gani?
A ba
Allah ya sauke. Allah sa su gane. Wa don Allah idan ba mai istiqama ba za ka ɗauka kayan boka da gashi da wani kulumbotar iska ka sa ƙona kayan sa bokanci su kwana lafiya. Eh? Allah sai mai istiqama wallahi. Za ku zai yi wannan abu? Banda malamin na za su masu irin za su iya yi ko? A samu da yawa, ya kamata a samu da yawa. Amma wani kam zai shakka fa. Tun da an ce ba a zuwa layin gidansa ma. Ka san bokancin ya kai bokanci, tsafin ya kai tsafi. Kai. Mutane kuma kuke ba su azkar. Duk mutumin da baya addu'a, dole duk makami zai, duk abin da aka yi zai kama shi wallahi. Addu'o'in da su ne babban makami, amma in mutum ya tsoron wani ba Allah ba, ya shiga uku. To duk mai istiqama ba tsoron. Ai na ji an samu wata fatalwa ma za ta zo, za ta kama masa, za ta zo office. Wata ba shi tsoro ce ai za ta zo ta same ka, ce ka zo zan jira ta office. Za ta zo, za ta zo 12 fatalwar. Ya jira ta yace na 12 na jira ba ta zo ba. Na ƙara mata awa 2 ba ta zo ba. Kai malami ya shiga ganin abubuwa da ya shi ba. Kuma abin da ya same shi. Ba abin da ya same shi kuma. To ba wani abu ne ba wallahi tsayuwa daram kan istiqama. Shi yasa ake addu'a irin su Alhassan ce Allah kamar arzikin istiqama mana. An gane ko? Shi yasa duk sahabbai suke da istiqama. Allah ya ba su arzikin istiqama. Saboda me? Saboda istiqama in ba shi to komai ya wargaje. In dai an samu matsala a tauhidin mutum, al'amari ya ɓaci. Komai ƙarancin tauhidi ya samu illa, to al'amari ya ɓaci fa. Tauhidi ba a wasa da shi ko ta yaya. Saboda haka al'amarin maganar istiqama, riko daram akan addini, tsayuwa ba tsoron kowa, tsoron Allah. To shi ne abin da ake so. Yanzu akwai wanda zaka samu a rayuwarsu in ya fito daga gida zai yi tafiya, in ya mata zobbinsa sai ya koma ya ɗauko wannan zobbin. An ce masa in kana tare zobbin nan Duk inda kake to akwai nasara. In ba zubbin fa akwai matsala. Ba istiqama. Ba istiqama wallahi. Zubbi me ne? Lokacin da musulunci ya zo ya tarar da Laraba suna da mutalaqat. Mutalaqat yana da yawa, kowa yana da inda ya riƙe. To sai Annabi sallama ya ce man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Duk wanda ya rataye wani abu don ya kare shi, sai a rataye abu imanin sa kan wannan abu. Ba mai kare kowa sai Allah. Wata yadda za gane cewa mutane suna da abu shine yadda wani malami ya ba da misali. Mutum ya zo kasuwa da kayan sayarwa. Tun safe bai ciniki ba, har azhar la'asar. Da ya laluma bai ji laya ba. Me zai tuna?
Ita.
Ya bar abin Allah, ƙaramin Allah sa gida. A ga annabi ya babu istiqama kenan ko? To shine matsalar da mutane suke da shi a yanzu. To yanzu an cuta mutane tsoro. Tsoro yayi yawa cikin katun mutane. Tsoro ba kaɗan ba wallahi. Wani direba yake ba mu bayanin wani babban mutum. Bai samu jirgi ba sai su yi tafiyar mota. Suna tafiyar mota direba sai wani muzuru ya gitta gaban su. Suna tafiya can yana sai dan fara bacci, sai muzuru sake dawowa ko wani ko wanda wani sai sake dawowa. Idan ka daɗe muzuru wani muzuru ya sake dawowa ko wance sai ta to park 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 sai park sai ɗauko waya sai bugawa shuɗin bokansa. Wallahi muna tafi a hanya kaza ne, wallahi wani muzuru ya zo ya wuce gaban mu kuma an ce ya sake dawowa. Sai bokan ya ce ya waiwaya, ya ce lalle ya ce ya waiwaya. Ita mai direban ya ce to abun ba kyau, ba minti 10. Ya ba shi minti 10 ce to lalle turo shi aka yi kuma abun ba zai kyau ba. Amma zai wani za a yi shi ne za mu tura aljanu su cinye shi, amma su sai su ci doki suke cinye abin za mu tura dokin nan kuma mun so shi ne miliyan 2 yanzu za a aiki da wani sati mai zuwa. Ka turo kuɗin dokin sai su cinye shi yanzu sai cinye ma wannan muzu ba zai sake dawowa ba. Kuma dama muna bi kaɗan sauran bashi miliyan 1 ce eh zan haɗa miliyan 3 nan take turo miliyan 3 a nan take. Ga ba su ɗin anguwansu a masallacin ba su sola bai siya ba na 200. Ah, to yi muzuru ya fito neman kadangare fa, muzuru ya fito neman tsira fa, me haɗa ka da shi? Ya san kan kara wucewa ne ba? Ya wata kadangare ke nema fa shi muzuru. To mafi yawansu duk haka suke. Yanzu akwai wanda ake seta su da rana, abin da ɗin hasken rana. An ce in za ka tafiya ka kalli ranar sau uku, sun kuwa kalli sau uku sai ka shiga mota. Wallahi ni na san masu yin abu da yawa an gaya mini su waye. Wannan cewa su waye saboda na ma san su. In ka sauka a mota kafin ka shiga ɗakin taro ko ka shiga wani waje ka kalli rana kamar sau uku to sai ka shiga. An saita abin da rana. To irin wannan da Allah su ne jagororin mutane. Allah sauwaƙe. Duk mutum da ya rasa tauhidi a rayuwarsa wani abu zai masa tasiri ba Allah ba, lamarin sai ya ɓaci wallahi. Lamarin sai ya ɓaci. Me yake nema? Me yake nema? To saboda haka shi yasa a ji tsoron Allah, a riƙe tauhidi daram da kyau. Kar a yadda rawa kan maganar tauhidi. In ka duba Malam Nasiru Sa'idi da ya zo tafsirin ayar nan cikin suratul abin nan wajibi shamsu wal qamar, ya ce rana da wata ba su haɗuwa a duniya ba, rana daban wata daban a duniya, amma ranar kiyama za a haɗa su tare. Ma'anan haɗa sun da ya je a ranar kiyama ya nuna wa ina masu bautar rana da wata, to zan jefa su a wuta, kusan da cewa ga mu kuma su ma kufa. Ai ba sai faɗin da za ka yi masu bautar rana da wata ba. An samu matsala. Akwai wanda suke bautar rana da masu bautar wata. Duba zamanin Bilkis go yasjudu shamsu min dunillahi. Shi sai aka hana musu sujada dab da fitar rana saboda masu bautar rana lokacin suke sujada. To za a kona ta a wutan jahannama ita ma ranar kiyama. Don a nuna mutane masu bautan ta kam yaƙin za a yi balle ita ma gata ta tsira ba. To shi sa al'amarin da tauhidi kadai ta Allah. Duk mutumin da yake tsoron wani Allah ba Allah ba ya shiga uku. Kuma ka san abin da ke faruwa shine ana wakala abun da imanin su. Kuma yanzu yadda ake wayo wa mutane ma yanzu. Bokancin da ake ma akwai ne zamanin da malaki ba mutane malam ga nan ya san abubuwan yake gaya mana. Allah saka da ni yadda ake abin da takarda. Yanzu abin akwai na digital bokancin ma. Ni akwai na zamani. Na zamani shine zai zo ne dama dan bukurin yana nan yana zaure yana jiran karɓin abubuwa kafin a isa wajen shi shubin yana ciki. To me sunan ki? Sunan wance. Da anguwa ne anguwa kaza. Me ya damuwar ki? Wallahi muna zaune da miji na lafiya ba wani abu kuma sai muka ga wance zai abin ba su irin halinta ba. Ganin kishiya kenan. Eh, ba su irin halinta ba kaza cewa. Sai ya ɗauki wayarsa sai ya text in sunanta da sunan abin da ya kawo ta sai tura wa shi shubi.
Ba kaga ya zama online ke, bokanci na online ne wannan. Da ya za ki ki je ki same shi na 500, ki miƙa 500. Kuma kin san shigan zai ga miki da zaki shiga. Da ta zo, salamu alaikum, kai ba salama nan. Ta yi ba baya. Ta baya. Ya duk bada sauri ai. Juyo ta baya baya ta zauna. To juyo. Da ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa to. Sunan ki wance ko? Wallahi ko ya gane ba. To text aka masa. Anguwa ka za ku maganar kishiya ko? Wallahi wallahi ko ya gane. To me yana wani duk abin wayo tsalla ne a ciki. Da ruɗe hankulan mutane. To kaga matsalar da ake samu ƙasar nan harkar yanzu an gari akwai lokacin da muke da wani anguwa a nan garin bokaye sun fi 20 a nan anguwa. An ce sun kai 30 ma yanzu. Don zuwa hakan an fara kaɗa gangan nan za su fara tattarowa. Saboda me? Suna cin kasuwa, suna da ƴan korensu. To dole a kama wa'azi kan maganar harkar bokanci da tsafe-tsafe da ake yi. Yana nan da yawa. In ka je ƙauyuka, mun yi wa'azi yawancin ƙauyuka kwanan nan ko? Akwai abin da ban faɗa ba da yawa. Kaga yanzu za a tona rijiya, yanzu kaga cikin gari bohol ake. Ƙauyen za a tona rijiya, sai mai tonon rijiya ya ce to wannan wuri gaskiya sai an zubar da jini. Sai an samu jan taure ko bakin taure. Aljanu masu ba da ruwan suna son bakin taure. Yi suke ba da ruwa mana wajensa. Wani ma da bai ba da taurin ba, ai bai samu ruwa ba. Wani kuma da ya ba da ya samu ruwa. Kaga shirka ta shigo. Lokacin da nake bin hanyar ƙauyuka can na sofi shekara wajen 20 da wani abu. Sai ina ganin mutane lokacin akwai jakuna, ruwan jakuna. Sai ga mutum akan yana kora jakin sai yana tsaye, yana tura, yana tafiya kafa. Wani me ya faru? Ce ai na ba za a siyar ba. To sai ranan sai na gaba da wani, na ga wani mutum ya san dan izala ne amma na. Duk da dai ƙauye yake, amma dai ai izala izala zan san masa wajibi kan so ɗayan nan. Ina kan mashin sai na ga yana koran jaki da su. Wani me ya faru? Yace a don Allah ka hau. Kai ba irin wancan mutane mai ci gaskiya ne. Sai ya hau. Kuma da ya hau sai ya siyar. Wanda bai hau ba kuma sai bai siyar ba. To wanda ya hau ba za ka sayar ba. Ina ji kun san wannan gajiyar ko? To irin wannan abubuwa duka da yake faruwa ɓangaren da ya shafi rashin istiqama. To duk mutum da yake istiqama in ya zo mutuwa zai matuƙar farin cikin abin da zai gani. Yana da wahala fa an sani. Kabarinsa zai samu nema. In ya zo ranar alƙiyama zo tashi ba zai tafi da kafa ba. Yau muna shirin mutu ila Rahman wafda kan abin ma za a zuwa tafi saboda istiqama. Duk mai istiqama ya samu wannan garaba sai. Shi yasa Ibnu Taymiya ya babban littafi al-istiqama. Babban yana ga mujalladi ɗaya ne amma juzu'i biyu ne a ciki. Na son zo da shi amma sauri yasa ban zo da shi ba. Babba ne yana da girma. Istiqama zalla yake magana akan istiqama. Musulmi ya za a seta shi, ya seta imanin sa tafi daram. Kada zama in zai dan kare wani abu daban, to istiqaman ba da ake so. Ko harara mutum ba a so yana wani abu. Abin da ya saba wa Allah, ko kallon abun ba ne. Ya tsaya daram ya ba da ainihin abin idanuwansa amana an ba aka bashi. An gane ko? Hannayensa an bashi amana, harshensa an bashi amana. Istiqama da harshensa, istiqama da idanuwansa. Dan me istiqama baya kallon haram? Da zamanin yanzu nan ku duba yadda ake fama. Ana fama abubuwan. Kunya ta yi karanci wajen abubuwa da sauransu. Wajen wasu. To dole ya kasance mutum yana da riko ga addininsa na Allah. Allah yake zai masa kaza in ya samu Allah ya rasa ya roki Allah ya bashi. Amma matsala istiqama sai da gaske. Wallahi sai da gaske. Bari in karanta mana hadisi guda ɗaya kar mu manta da shi saboda yana muhimmanci. Hadisin Abu Hurairah yana cikin Tirmidhi, yana cewa innakum fi zamani man taraka ushra ma umira bihi halaka wa sayati zamanu man amila minhum bi ushri ma umira bihi najah. Abinda hadisi yake nufi shine Annabi sallama ce zamanin da muke ci, zamanin sa Annabi sallama wanda ya addini 90%, 90% nawa ne bai ba kenan?
10.
To ya halaka. Kowa sai ya 100%, kowa ya. Zamani zai zo mutane, zamani zai zo wanda ya 10% na addini ya bar nawa?
Ya bar 90.
To shine mai aqida gari. Wannan sunna sak ka gashi gashi nan.
Shi ne kenan.
Eh, shi ko aqida gari mai 10% ya bar 90% fa. To shine mai addini. Zamanin zai zo. Kai sa kullun zargin mutanen da magabata kuskure ne wallahi.
Gaskiya.
Sun samu shaida mai kyau. Sun samu shaida mai kyau. Haka ya faɗa wannan hadisi. Kaga abin tsoro ne sosai. To wanda ya 10% ya mai addini ne mai aqida, to wanda ƙasa da haka fa, wanda ba shi ba fa. Nawa za su samu ƙasa da haka?
Ai al'amari ya ɓace mutane. To saboda haka su na da istiqamar su, dogaran su ga Allah da komin su ya wuce tunanin mutum wajen riko da addini gamgam da haƙuri da rayuwa da rashin aibanta zamani, rashin shiga cikin al'amuran mutane, damuwar kansa ya dame shi kawai. Yawwa, in ya samu shikenan, ya yi wa Allah godiya akan abin da ya samu. In bai samu ba, ya yi haƙuri, kuma ya san Allah ya san da zamansa, kuma Allah zai taimake shi. Wannan shine ya kamata mu sani a rayuwa. Amma idan mutum aka ce yana ganin shi mai addini, mai addini, mai addini, zaka samu fa akwai matsaloli a abin da ake faruwa gaskiya. Ku duba dai wannan ruwaya, wanda ya timfasin a zamanin muna kusa da shi ko muna cikin sama, wallahu a'lam, shi ne mai addini. Saboda mutane duk sun watsar da addinin gaba ɗaya, ra'ayi ya yawa a cikin abubuwa duka, ga shirme, ga rashin kai, abubuwan da ya ba kyau fa sosai. To istiqama, wanda ya riƙe ta da kyau har ya mutu, bai zame ba, bai harare wani abu daban ba har mutuwa, to ya arziki. Wanda kuma ya samu mazamiya, Allah sauke. Wanda ya samu zamiya, Allah sauke. Shi yasa duk mai barazanar kisa baya tsoro. Mu'minan suka musulunta nan baya sun yi sihiri, Allah ya ba su arzikin musulunta. Yace faqad ma anta qab kai fir'auna, kaje kai komi to rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Suka musulunta, suka kuma roki Allah karɓi musuluncin su. To duk mutum da yake musulunci, to zai ga jarrabawa iri-iri a rayuwarsa, a dukiyarsa ne, a imaninsa, a komai. Yayi haƙuri, to Allah zai biyar masa da abin da za a jarraba shi. Mutum ya ce ba za a jarraba ba, zai yi ba, sai an jarraba shi. Shi yasa magabatan mutum da mutum ba zai aure mata shekara guda ba ta ciwon kai ya zauna da ita ba, ba ta da alheri, sai sallame ta kawai. Kuma ina tuna wani khalifa cikin khalifofin na dauloli da aka naɗa shi, ran da aka naɗa shi, ya duba cikin matansa akwai wanda yake tsananin son ta cikin matansa, ba kamar ta. Idan wance to ki haƙuri, zan sallame ki, aure ya mutu tsakanina da ke. Me ya faru? Ce a'a, kara biyo ta hannunki in je in saba wani abu Allah ya kama ni, gara ma mu rabu, game da Allah lami lafiya yafi. To wa zai irin don an san za su influence din abubuwan matan nasu. To wasu kan yi ba magana idan Allah sauke. To abubuwa suna da yawa, na ja lokaci kuma ya kamata mu tsaya nan insha Allah. Na.
Wanda suka dada maye ba su da istiqama.
Eh. A'a, na kuma shiga wajen mai dara mai kan babu ai. Na ai aqidar mai ta muna aqida ce ba mai kyau bace. Ba mu tuna mai tasiri a jikin mutum wallahi. Ai sa ce fakiduni jami'an sun malatun zuruni. Ku je ku min makircin kashe ni za ku iya. Wallahi ba za su iya ba. Ai wani alƙali ya taɓa yin haka. Aka zo da ta mata mai ya ce. Ke mai ya ce haka suka ce malam. Zaki cinye ni ce a ba da cin mutane ce ma ce miki mai ya ce to haka ake faɗa. To Allah ya sauke. Na'am.
Wanda suke faɗin cewa wai wani ya ce masa ko ya ce masa yana da bai da kunya, sai ya ce masa rashin kunya kana fi rashin kunya.
To kaga wannan ya mai da
Shi yake faɗi ba shi wanda ya yi rashin kunya ne zai ce masa rashin kunya kana fi.
Nabi to kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. Ai mutumin da kaga shi da ya zo hadisi Ibn Naji Abu Dawud ya ce cewa kunya ta kai mutum aljanna, amma banza yana kai mutum wuta. Rashin kunya yana kai mutum wuta. Kaga shi mutum ba zai ikrarin cewa shi mara kunya ba ne. Yana cewa shi dan wuta ne kenan fa. Ai alhayu bilal imani hadisi ne. Kunya na cikin imani. Rashin kunya fa yana cikin ba cikin imani kenan. Yana cikin abin da ba imani ba. Ka ci ka ɗauki mafhumul mukhalafa a nan. Tunda kunya yana cikin imani, abin da ba kunya ba ba cikin imani. Yana cikin ɗaya gidan kenan. Mutum ya zama dai mai ƙoƙarin kamewa daga abin da zai zama dai kawai zai zama abin da bai dace ba a ma'auni ya ji kunyar ubangijinsa Allah, in kunyar mutane a rayuwarsa, zamansa. To, bismillah. To, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ga abin magana ko?
Ta farko dai muna yi wa malam Allah ya saka da alkhairi.
A ya isa ni ce maka bai da buƙata. Kulli dai koyi.
Yakubu Bake sai yana kallon mai baka daga Madina.
Ina
Daga Madina ina kallon
kuke yanzu haka aka ba. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ni kan ajiye malam.
Na'am.
In na zo ban samu da malam zan faɗa.
To.
To malam.
Sai aka ce to ai ka kira wani malami shi ne zai duba maka inda za a tura ma rijiya a samu ruwa.
A'a, subhanallah.
Ce in ba haka ba za a samu ruwa ba. Ce to bismillah, a kira malamin.
Yawwa.
Aka gayyato malam ya zo, sai mai gida ya ce to kafin a kai ka zuwa inda za ka nuna inda za a tona mana rijiya, mu je ga abinci, a je a ci abinci. Aka je aka shimfiɗa tabarma, an sa langan tuwo da miya, a sabawa ai ana sa ruwa ko kofi. Muna fahimta ko? To sai mai gidan sai ya sa kunu.
To.
Sai ya sa kunu a cikin kofi.
Eh, ba me ko ruwa.
Ba ruwa ba.
Eh.
To shi kenan da aka zo aka ajiye, shi kenan sai malam ya ce ali ku miƙo min kofin wannan na wanke hannu.
Ah?
Shi malam da
Bai san kunu bane. Na sai ya gaya masa. Eh, to.
Kofin ruwa nan na wanke hannu.
Eh.
Sai ya kan magana ai ba
Ba ruwa bane. Kunu ne.
Kunu ne.
Kaga subhanallah. Ya ba da
Ya ce to jama'a, Mutumin da ya kasa gane ruwa ne ko kunu ne a cikin kofi.
to. Shi ne inda to gaskiya Allah zaka mala awwal. Wannan ya tuna mini malam, ina zuwa maganar malam Aminu da faɗa. Ina jin malam Aminu Daura shi ba da wannan labari. Ina jin wasu, ina ba Najeriya bane abin ya faru. Za a je yaƙi ne da wasu mutane. Kamar nan yaƙin arne ne ba musulmi ba kwata kwata arne. Za a je yaƙi. Ya ce to akwai fortune teller, wato masu hango gobe. Zo su duba mana su ga me za a yi gobe, me jibi da gata. Yace yanzu akwai wanda ya san gobe, yace akwai wanda sun san gobe. Zai bisa kawo maka kalanda ma me za a yi gobe da jibi da gata. Duk zai gaya maka. Ya san gobe, yace ya san gobe, ya san jibi ma. Yace to ku ne washe zai mana bayani magana yaƙi za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba. Kira shi, kira shi ya zo. Komanda ya ce mutumin ya zo, aka ce ya zo, kai wani ka je ka harbe shi. Yace harbe shi ya kamata sun san za a harbe shi. Eh, ya san gobe. Ya kamata sun za a harbe shi. Aka je aka harbe shi kenan magana ya kare. Ya kamata sun za a harbe shi mana. Inda ya san me zai yi gobe. To ka gani, na'am. Na'am. Akan yanka. Kwarai da gaske ya halatta. Ya halatta. Shiwa. Eh, to wannan hukumar musulunci za ta yi hukunci a kansa. Hukumar musulunci za ta yi magana a kansa in akwai ta. Wane ya ridda? Riddan nan ta me? Eh, da aiki ko da kauli? Ko? Yau ana yin ridda da kauli da aiki da abubuwa da kusan nau'i kusan biyar ne. To idan Allah ya sa ya dawo, zai maimaita kalmar shahada in ya dawo. Yawwa, wannan hukumar musulunci take da wannan haƙƙi. Idan kashe shi za a yi, su za su kashe shi, ba wani zai kashe shi ba. Ba ba mutane wuƙa da sanda da yawwa, sai hukumar musulunci take da wannan. Nan ma sai alƙali ya masa hukunci. Baya da matsayin taɓin hankali. Ko? Ka san mu ko taɓin hankali. Matsala ya faru ba. Ko ba gane ba. In an samu bai da hankali, duk abin da ya faɗa ba wani shari'a a kansa. Ba shari'a a kansa. Ai kun ji labarin abin da ya faru gidan mahaukata ɗin nan. Wani tashi cikin gidan mahaukata. Sai ni manzon Allah, sai ni manzon Allah. Don Allah akwai hankali a jikinsa? Sai wani ce ƙarya kake, ƙarshen banza ƙarshen gobe, ƙarya shi rufe wani baki. To sai ni malamin likita, likitan mahaukata ya ce to, ya san babban likitan sai ya ce kai, amma fa wancan na ga wani abun mamaki fa. Wani ya ce annabin Allah ne, wani kuma ya ce ƙarya yake. Ina ga bai ce ƙarya yake nan fa, waɗanda dama dama ya ce a karɓi da mahaukaci ba ruwanka da wannan. Ita ya ce ƙarya yake, nace ba kai baka san mahaukaci ba fa. Yana musu wa alƙali a da shi likita. To amma tunda baka yadda mu je mu tambaye su, mu je ka tara su. Waye ce shi manzon Allah ne? Yace ga annabi ne. To wace ƙarya yake? Yace ga nan. Me yasa ce ni nake aiko annaba kun ba aiko shi ba? To waye yake nan? Ayya. Ya fi shi. To ga wanda ya san abu sai ka bar shi a cikin layi. To Allah ya yau malam zai zo. To Sheikh Usman Taliyawa zai zo insha Allah an jima. Karfe bayan sallar magariba in Allah ya yarda. Allah ya kawo shi lafiya. Wala wani sai mana addu'a ko tunda sallallahu alaihi wasallam. A bashi abin nan.
Ba mu ilimi mai albarka. Shi Malam da aka bayani zai zo shi Sheikh Usman Tariyawa, Allah kawo shi lafiya. Wanda zai karanta da mutane, Allah ya amfana da mu. Allah ya taimake mu ɗora mu kan sunna. Kamar yadda shi malam ya faɗa, Allah ya ba mu tsayuwa akan imani. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.